Da ake haɗa hayaƙi na kasuwa domin samun ciniki da samun jama'a da samun alkhairai da samun buɗewar ƙofofi na alkhairi. Kai ko da taurarinka na samun alkhairi sun rufe, to da yardar Allah, albarka Annabi da Alƙur'ani, idan kai wannan sirrin bijahi sayyidil anam, la shakka, la shakka akan wannan sirrin sai ka ga biyan buƙata bi iznillahi ta'ala. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu bibiyar mu a wannan makaranta ta mai tarin albarka, maza da mata, manya da yara, muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. A yau ma cikin yardar Allah da amincewarsa da ƙudurarsa muke so za mu yi bayanin wannan hayaƙin na kasuwa. Hayaƙi ne na kasuwa, za ki iya haɗawa, za ka iya haɗawa a garinku, a gidanku, a ƙasarka, insha Allahu ta'ala. Idan harka almajiranci kake yi ko kuma harka kake yi ta magunguna irin habal ɗin nan, to yanda za ka yi ka haɗa wannan hayaƙin kasuwar. Da farko ana so ka sami wata ciyawa da ake ce mata gogamasu, ciyawar gogamasu. Yanzu ko ina ka zagaya a karkara, ma'ana a ƙauyuka, a cikin gonaki, a cikin daji, za ka sami wannan ciyawa ta gogamasu. Idan baka sani ba, gaskiya son samu ka sami mutumin ƙauye ka ce ya nema maka ciyawar gogamasu. Saboda za ka iya zuwa gurin masu saidawa ka ce a baka ciyawar kuma su ɗauka, wala Allah ba lallai a baka irin ta ba ko kuma a baka ita ba. So idan ka samu wannan ciyawa ta gogamasu, sai a daka ta, sai a shanya ta, sannan sai a sami gyaɗa. Gyaɗa dai da aka sani, to ɗanya gyaɗa ta ƙuli-ƙuli, ba soyayya ba, ɗanyanta. Ita ma in kana so ka haɗa da yawa ne, ka iya samun gyaɗar gwangwani biyu, gwangwani uku ko rabin kwano idan haɗa za ka yi kana a taimaka 'yan uwa. So sai ka samu wannan gyaɗa ita ma sai ka daka ta, shi ma gogamasun ka samu da yawa ka daka shi. Idan ka daka shi sai ka samu turaren Binta Sudan. Turaren Binta Sudan. Idan ka haɗa ka dake wannan gogamasu, ka daka wannan gyaɗa, sai ka zuba musu turaren Binta Sudan ɗin nan. Idan ka ɗan shanya su kenan suka sha iska, sai ka zuba turaren Binta Sudan ɗin nan, sai ka kai mixing, ma'ana ka juya, ka juya, ka juya su, ka juya su sosai. Sannan sai a ƙara ɗan baza su su sha iska. Idan suka sha iska, a ƙara daka su yanda dai za su ɗan yi laushi, ba laushi can ainin sosai ba. Idan suka zamana haka, sai ka ƙara samun turarenka na Binta Sudan sai ka zuba. Son samu dai ka samu turaren Binta Sudan idan har gyaɗan tana da yawa, gogamasun yana da yawa, ka samu turaren Binta Sudan kamar guda uku ko guda bakwai sai ka haɗa. Idan ka haɗa ka juye kai mixing sosai, to sai ka karanta Suratul Yasin ƙafa bakwai, Suratul Yasin ƙafa bakwai, Suratul Yasin ƙafa bakwai. La ilaha illallah. Za a sha mamaki, za a ga abin mamaki. Wannan mujarrabi ne, wallahi mujarrabi ne wannan aikin. Duk sanda za ka fita kasuwa ko za ka fita wannan tallan kayanka ko kuwa harkar almajiranci kake, za ka fita inda kake zama da al'umma, ka ɗebi wannan hayaƙin ka samu wuta ka zuba sai ka kare hannunka. Za a sha mamaki. Hannu ake turarawa. Za a ga abin mamaki cikin yardar Allah. Ga waɗanda ba su gama ganewa ba ko ba su gama fahimta ba, so za a iya mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani akan lambar wayar mu ita ce kamar haka: 080 88 42 06 87. Haza wassalam, na bar.